Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Najeriya ta ci Faransa, Ghana ta sha kashi a gasar Kofin Duniya ta mata. Morocco ta kori kocin da ya sama mata gurbi a Kofin Duniya. An daina amfani da riga mai lamba 6 a gasar ƙwallon kwando ta Amurka. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da kuma sauraron mu, kada da ya a sha'afa, ana tare da tashar Sport TV 1, tashar da ke kawo muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa da ɗumin su a koda yaushe. Kada da ya manta, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe. Kuma danna alamar like, sannan a sha ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su masu gani. Ga dai cikakken rahotannin. Najeriya ta ci Faransa, Ghana ta sha kashi a gasar Kofin Duniya ta mata. Najeriya ta doke Faransa ci 1-0 a wasansu na farko na rukuni na uku, wato Group C, na gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekaru 20 a Costa Rica ranar Alhamis. Ƙwallo ɗaya tilo da Flourish Sabastini ta jefa bayan minti 85 ita ce ta baiwa tawagar ta farkon maki uku. Shan kashi na farko da Faransa ta taɓa wato gamuwa da shi a matakin wasannin rukuni na gasar tunda aka ƙirƙiro ta. Tsananin yanayi na iska da ruwan sama a filin wasan na ƙasa na San Jose ya sa aka dakatar da wasan tsawon kusan sa'a ɗaya a minti na 21. Wasa na gaba da Najeriya za ta yi shine da Koriya ta Kudu, wadda ta doke Canada ci 2-0 a wasansu na farko ranar Lahadi. Ɗaya ƙasar da ke wakiltar Afirka a gasar, wato Ghana, ta yi rashin nasara a wasanta na farko a rukuninsu na huɗu, wato Group D, ci 3-0 a hannun Amurka, bayan da alkalin wasa ya kore wato Janquin Owusu a minti na 31. Amurka ce dai ta fi kowace ƙasa cin wannan kofi, inda ta ɗauke su sau uku. A ranar Lahadi ne tawagar ta Ghana, wato The Black Princess, wadda ta tabbata wato wace matakin wasannin rukuni ba a gasar wato zuwan ta biyar, za ta fafata da masu riƙe da kofin, wato Japan. Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe huɗu da ba su taɓa kuskuren zuwa gasar ƙwallon ƙafar ta mata ta duniya 'yan ƙasa da shekaru 20 ba tunda aka ƙirƙiro ta shekara 20 da ta wuce. Saura ƙasashe uku su ne Amurka da Jamus da kuma Brazil. Najeriya ta kai wasan ƙarshe a shekara ta 2020 da kuma 2014, amma kuma ta yi rashin nasara a duk karo biyun a hannun Jamus. Duk dai a cikin rahoton namu na yau za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco ta kori kocin da ya sama mata gurbi a kofin duniya. Morocco ta sallami mai horar da 'yan wasanta Wahid Bahid Halilhodžić wata 3 kafin gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta ce an ɗauki ma'aikin raba gari da wato kociyan ne sakamakon wato rashin jituwa kan yadda za a shirya tawagar ƙwallon 'yan wasan wato ƙasar Atlas Lion yadda za ta je gasar ta duniya. Wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce an rabu ne wato cikin ruwan sanyi, ba dutse hannu riga ba. Tun a watan Agustan shekara ta 2019 Halilhodžić mai shekaru 69 ya karɓi aikin horar da tawagar 'yan wasan wato ƙasar ta Afirka ta Arewa. Kociyan ɗan ƙasar wato Bosnia ya kai wato ƙasar zuwa wasan dab da na kusa da na ƙarshe, wato quarter final, a gasar cin kofin ƙasashen Afirka a Kamaru. Sannan kuma ya sanarwa wato ƙasar gurbi ya sama ƙasar gurbi a gasar cin kofin duniya bayan nasara a kan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ci 5-2 jimilla wasa gida da waje. Yanzu dai ana ganin tafiyar kocin ta share hanyar komawar ɗan wasan gaba na gefe na Chelsea, wato Hakim Ziyech, tawagar ƙasar ta Morocco.
Saboda 'yan tsamar da ke tsakaninsu. Kasancewar shugaban hukumar ƙwallon ƙasar, wato Fouzi Lekjaa, ya ce ƙofa a buɗe take ga ɗan wasan ya koma. Daman tuni ake raɗe-raɗe game da komawar kocin, saboda an ruwaito Lekjaa na cewa ɗan wasan na Chelsea zai kasance wato cikin tawagar da za ta je gasar kofin duniya. Morocco za ta gara da Croatia da kuma Belgium da kuma wato Canada a rukuni na shida, wato Group F, a gasar ta duniya. Wannan shine karo na uku da wata ƙasa da kocin 'yan sama ya gurbin ƙasar kofin duniya ke sallamar kansa kafin a tafi wasan. A baya, Hollandia ya sama wa Ivory Coast da Japan tikitin zuwa cin kofin duniya, amma kuma ƙasashen suka sallame shi kafin tafiyar gasar. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport One TV. Za ku ji cewa an daina amfani da riga mai lamba 6 a gasar ƙwallon kwando a Amurka. Hukumar ƙwallon kwando ta Amurka, wato NBA, za ta karrama wato marigayi Bill Russell, wanda ya ɗauki kofin gasar sau 11, ta hanyar hana amfani da riga mai lamba 6 a dukkanin wasannin gasar. A watan da ya gabata ne gwarzon ɗan wasan kwandon na ƙungiyar Boston Celtics ya rasu yana da shekaru 88. 'Yan wasan da suke amfani da riga mai lamba 6 a yanzu sun haɗa da LeBron James, waɗanda za su iya ci gaba da amfani da lambar, amma kuma ba za a sake wa wani sabon ɗan wasa ba. Russell ya ɗauki kofin gasar NBA a sau 11 a lambar ɗan wasa mafi daraja sau biyar a tsawon shekara 13 da ya yi a wasan Celtic. Haka kuma ya kasance kaftin ɗin tawagar Amurka a ƙasar wasannin Olympic ta wato 1956, inda suka ci lambar zinari. Sannan ya yi wato tasiri sosai a matsayinsa na wato baƙar fata na farko mai horar da 'yan wasa tare da wato fafutukar yaƙi da wariya. Da wannan mataki, yanzu Russell ya kasance ɗan wasa na farko da hukumar kwandon wato ƙwallon kwandon Amurka ta hana amfani da riga mai lamba 6, lambar da yake amfani da ita a duk wasan gasar. Masu kallonmu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, a nan ma kawo ƙarshen rahoton mu na yau. Kada dai a manta a danna alamar subscribe, a danna ƙararrawar sanarwa, a kuma like, sannan a share ɗin bidiyon nan zuwa ga yamma domin su masu gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.